Mutta Jalingo ke kawo muku labarai, labaran novel domin ku nishaɗantu. Ku danna subscribe yanzu domin ku kasance cikin masu samun sabbin labarai masu ɗaukar hankali a kullum.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin Tumun Dare, kashi na 45. Kuka ne ya ci ƙarfinta, Ammi ta rungumo ta jikinta ta lallashe ta. Bayan ta yi shiru Ammi ta ce, "Ina jinki a jikina, you are part of me. Please, zan iya sanin tarihinki, Hamra?" Kai Hamra ta jinjina, sannan ta fara magana. Wace ce Hamra? Alhaji Abubakar Musa babban ɗan kasuwa ne da ke kasuwancin kayan ƙawa a tsakanin ƙasarsa ta Najeriya da kuma Misira, wato Egypt. Yana tafiya da wasu abubuwa da muke da su ya sayar a can, sannan ya saro wasu kayayyakin ƙawa irin nasu ya kawo nan. Asalin Alhaji Abubakar ɗan garin Azare ne, amma kuma ba mazaunan nan ba ne shi da iyayensa. Jihar Jigawa nan ne matsuguninsu. Iyayensa na da tarin dukiya, sai dai shi bai dogara da tasu ba, hasali ma neman nasa ya sa a gaba. Hakan ya sa ya fara wannan kasuwanci saboda shi ne burinsa. A fannin boko da wayewa, Alhaji Abubakar yana da kwalin digiri a likitanci, wanda ya yi bisa umarnin mahaifinsa. Cikin amincewar Ubangiji Allah ya bunƙasa nemansa. Ganin haka ya sa dangi suka masa ca a kan rashin aurensa, har wasu na jifansa da miyagun maganganu. Wasu na cewa dama in an ga saurayi mai kuɗi ya kamata a bincike shi. Wasu na faɗin anya ba satar yara yake ba, wasu su ce ai ɗan yankan kai ne. Bai taɓa damuwa da maganganunsu ba, amma a hakan ya zaɓi ya yi auren saboda iyayensa sun buƙaci hakan. Babu ɓata lokaci ya baza don neman abokiyar rayuwa, sai dai yawancin matan kuɗinsa suke so ba wai shi ba. Wata rana ya kai ziyara Azare, ya haɗu da ɗiyar abokin mahaifinsa ya kuma ji ta masa, kasancewarta mace mai tarbiyya da kuma kamun kai. Bai baro Azare ba, sai da ya sanar da mahaifin Murjanatu, sosai ya nuna farin cikinsa, ya kuma tabbatar masa da cewa kafin ya isa Jigawa ma za su yi magana da iyayensa. Hakan ce ta faru kuwa. Sosai iyayensa suka yi farin ciki da hakan. Babu jimawa aka sanya ranar biki don mahaifin Murjanatu ahalis sunna ne. Ya kuma ce ba za a ja abun da nisa ba, tunda ita ma ta amince da Alhaji Abubakar ɗin. Cikin watanni 2 aka yi auren Murjanatu da Alhaji Abubakar, aka kawo ta Jigawa. Murjanatu ta samu karɓuwa a wurin danginsa da ke nan Jigawa sosai, sai dai bayan shekaru 3 da aure, da suka ga bata taɓa koda ɓatan wata ba, suka fara maganganu. Nan Jigawa da Azare kowa magana yake, tunda dama danginsa sun so 'yar gida ya aura, kuma da yawa kuɗin nasa suke hange. Nan fa suka fito mata da halaye iri-iri, yau wannan ta je da 'yarta budurwa su ci mutuncinta suna mata shagube, wasu suna mata albishir ma da cewa 'yarsu zai aura. Duk abin da ke faruwa Alhaji Abubakar bai sani ba, don ko kaɗan Murjanatu bata taɓa nuna masa hakan ba, duk da cewa abun na damunta. Babu tsammani ta samu juna biyu. Kar ka so ganin murna wurin Alhaji Abubakar da ita kanta, ba su sanar da kowa ba, haka kuma 'yan uwansa daga Azare ba su daina zuwa gidan suna takura mata ba idan ya tafi Egypt. A lokacin da suka fuskanci tana da ciki, sai suka fara takalarta da faɗa, ganin in magana ne da zagi suka mata, ba ta taɓa tanka musu ko ta kalle su, amma in sun taɓa jikinta ai dole ne ta kare kanta, a haka sai su illata ta. Tun sau ɗaya da hakan ta faru, sai ta rufe sashenta ma ta daina fitowa gaba ɗaya, har dai ta daina jin motsinsu alamar sun gaji sun bar gidan. Ba su fi sati da tafiya ba 'yan mata biyar suka dira gidan, sai dai dawowar Alhaji ya sa suka ji haushi ganin ba su cimma burinsu ba. Abin da ba su sani ba shine Ubangiji yana tare da ita. A lokacin da cikinta ya kai haihuwa ta fara naƙuda tun a gida, sai dai kuma babu wanda za su je asibiti tare da shi tun da mijinta baya nan. Haka dai abu kamar wasa sai naƙuda take, amma babu ci gaba har dai ƙarfinta ya ƙare. Cikin ikon Allah sai ga ƙanwar Alhaji Abubakar, Habiba, ta zo gidan. Yanayin da ta tarar da matar ɗan uwanta ya sa ta fita da sauri ta tsayar da mai adaidaita sahu. Ta dawo da ƙyar ta taimaka mata suka fito. Asibiti ta kai ta, daga nan ta dawo gida ta sanar da iyayenta. Kafin ka ce me suka taho asibitin tare. Suna zuwa aka sanar da su cewa Murjanatu ba za ta iya haihuwa ba. Ga fam ɗin izini nan an cike, saura saka hannun mijinta za a shiga a mata CS. Ɗan uwan mijinta Kabir shi ya yi sanin a maimakon ƙaninsa. Take aka shiga da ita ɗakin aiki. Bayan wasu awanni aka cire yaron da wahala ma ta kashe shi ashe tun a ciki. Aka kawo wa danginta gawarsa. Sai lokacin aka kira Abubakar aka sanar da shi. Bai wani tayar da hankalinsa ba lokacin da ya ji cewa Murjanatu na cikin ƙoshin lafiya. Washe gari ya diro Jigawa. Bayan sati da haihuwar Murjanatu, ita ma Allah ya ɗauki abarsa.
Tun daga wannan lokaci Alhaji Abubakar ya sauya zuwa mutum maras magana, ya kuma rage dawowa Najeriya tun da yanzu bai da iyali. Ko shekara ba a yi ba ya fara samun masu sonsa daga dangi, sai dai kuma sam shi ba shi da wannan ra'ayi. Ko da Umma mahaifiyarsa ta sanar da shi cewa ya yi a'a baya buƙata, ita ma bata takura shi ba, ta masa uzurin har lokacin yana makokin marigayiya Murjanatu ne. Shekara guda bayan rasuwar Murjanatu, Abubakar ya haɗu da wata Balarabiya a ƙasar Ethiopia, mazauniyar Egypt. Ya sha wahala sosai kafin Hibbatullah ta amince da shi, duk da irin tarin ƙalubalen da za su fuskanta in an zo batun aurensu, don mahaifiyarta wacce ita ɗin haifaffiyar Egypt ɗin ne. Ta ƙi irin wannan haɗin saboda illar da ya yi wa rayuwarta. Cikin ƙanƙanin lokaci Hibbatullah da Abubakar suka saba da juna, nan shi kuma ya matsa mata akan zai tura magabatansa don su magantu da nata, amma me sai ta nuna rashin amincewarta daga farko, don sosai take shakkar mahaifiyarta amma bayan lallashin da ya yi mata dai ta amince, amma ta buƙaci lokaci don yin shawara da tilon 'yar uwarta Naja'at wacce ke aure a Najeriya. Takanas Hibbatullah ta taka har Najeriya wurin 'yar uwarta. Bayan shawarwarin da ta bata da kuma goyon baya, ta yanke hukuncin fuskantar kowanne irin ƙalubale da zai fuskanci alaƙarta da Abubakar daga wannan lokaci zuwa aurensu. Ganin yadda suka nace kansu mallaki junansu, ya sa mahaifiyar Hibbatullah sarewa daga ƙinta ga wannan haɗi. Cikin ƙanƙanin lokaci alaƙarsu ta ƙara ƙarfi. Hakan ya sa babu ɓata lokaci mahaifiyar Hibbatullah ta sanar da Abubakar kan ya turo magabatansa kawai a musu aure. Ta kuma sanar da shi can Ethiopian ɗin wajen dangin mahaifinta za su je. Ba a ɗau tsawon lokaci ba komai ya ƙullu. Aka ɗaura auren Hibbatullah da mijinta Abubakar, wanda a ranar ya taho da ita ƙasarsa Najeriya. A ranar da aka kai ta washe gari danginsa suka fara tururuwa zuwa ganin balarabiyar amarya, wacce da yawa mugun baƙin ciki da hassada ke ɗawainiya da su, sai dai duk ƙoƙarinsu na gano aibun Hibbatullah ɗin ba su ci nasara ba, don ko ɗaya ba su samu ba. Hakan ya sa suka fara tunanin ta yaya za su raba wannan alaƙa da ta musu shigar sauri. Hibbatullah mace ce mai haƙuri, kamun kai, hangen nesa, uwa uba kuma iya zama da mutanen da ke kusa da ita. Hakan ya sa cikin ƙanƙanin lokaci sabo ya ƙullu tsakaninta da dangin Abubakar, wanda yanzu dukiyarsa ke ƙara bunƙasa kamar ana zuba mata taki. Rashin samun wadataccen lokaci da ya tsinci kansa ciki ya sa ya ɗauki matarsa suka koma can Egypt da zama. Shekara ɗaya da aurensu, Allah ya azurta su da samun ɗiya mace kyakkyawa da ita, wacce ta ci sunan Aishatu, ake mata laƙabi da Aishatul Hamra'u. A shekaru 3 da haihuwar Hamra, Alhaji Abubakar Dad da Hibbatullah Mom suka dawo Najeriya da zama gaba ɗaya, saboda shi baya so ‘yarsa ta tashi tilo cikin rashin sanin danginta da kuma al'adarta. Bayan sun dawo Najeriya ne, aka samar wa kyakkyawar yarinyar Hamra gurbin karatu a ɗaya daga cikin makarantu masu tsada da ke babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Sannan duk bayan kowanne hutunta na makaranta, Hamra da mom ɗinta sukan koma can family house ɗinsu ne su yi hutu. Tabbas rayuwar Hibbatullah da ahalinta abin burgewa ce, musamman yadda suke tafiyar da tsarin rayuwarsu. Duk da dai an ce ko tsakanin harshe da haƙori ana saɓawa, sosai waɗannan iyaye suke kula da yarinyarsu ɗaya, wacce daga ita kuma haihuwar ta tsaya musu. Haka rayuwarsu ta ci gaba da tafiya, wasu lokutan cikin farin ciki, wasu kuma cikin akasin haka. Sai dai suna yi wa Ubangiji godiya a kowanne lokaci bisa ni'imarsa gare su. Haka dai Hamra tana girma tana ƙara wayo, yayin da kamanninta suka ƙara bayyana yanayin mahaifiyarta a tattare da ita. In ba don bambancin shekaru ba, to babu shakka in ka ga Hamra za ka iya mistaken nata a matsayin mahaifiyarta. A irin renon da Hamra ta samu, babu shakka mom ɗinta ta zama abar a yaba mata. Kyakkyawan ɗabi'un da ta reni ‘yarta a kai ya ƙara wa yarinyar farin jini cikin dangi da ‘yan uwa. Abu ɗaya da ke damun mom ba komai ba ne, sai rashin barinta ziyartar ahalinta da dad ke yi. Amma duk da haka ita ɗin mai biyayya ce a gare shi akan hukuncin da yake yankewa, matsawar bai saɓa wa addini ba. Wata rana kwatsam sai ga fuskar ‘yar uwarta Raihana da yaranta biyu har ma da mijinta Muhammad Yusuf. Sosai mom ta yi farin ciki da wannan ziyara ta bazata da aka mata. Daga ita har su baƙin babu wanda baya cikin yanayi irin na farin ciki, musamman yaron Ammi Raihana ɗin Mubin, wanda ya samu abokiyar wasa Hamra, har da kore ‘yar ƙanwarsa Ra'isa, wacce ita ma ta buƙaci yin wasa tare da Hamra. Daga ƙarshe ma dai ya buge ta ta saka kuka, har ta ruga a guje ta sanar da Ammi abin da ke faruwa. A fusace Ammi ta zo don rama wa Little Ra'isa cin zalin da aka yi mata. Sai dai bata ɗauki hukuncin ba, har sai da ta ji ba'asin bugun da aka yi wa ɗiyar tata. Daga ƙarshe dai murmusawa kawai ta yi ta koma, don duk lokacin da Ammi ta yi yunƙurin kai hannunta ga Mubin, Sai Hamra ta shige tsakiyar Ammi da Mubin ɗin tana faɗin a buge ta a maimakon abokinta na wasa. Da Ammin ta gaji da kai hannu kawai, sai ta murmusa ta koma tare da sanar da ‘'yar uwarta abin da ke faruwa. Nan suka jinjina al'amarin Mubin da kuma Hamra, kamar dai wasa yaran suka saba da juna. Bayan tafiyarsu, Mubin bai ƙara haɗuwa da Hamra ba saboda karatun da ya tafi a ƙetare. Sai dai kullum ya yi waya da Ammi yakan tambaye ta ina ƙawarsa, tun yana tambaya har ya fara mantawa da ita, ya ci gaba da sabgoginsa da ya saba. Haka dai rayuwar ta ci gaba da tafiya. Wata rana Dat ya haɗu da wani bawan Allah a Gwagwalada, wanda lokaci guda Dat ya yi na'am da shi. Sule shi ne sunansa. Sosai Dat ya ɗauki duk wani al'amari na wannan bawan Allah da ya mayar kamar ɗan uwansa na jini. Kasancewar Sule maraya ya sa Dat ya bashi ɓangare guda a cikin gidansa, sannan ya ɗaura shi kan kasuwancinsa ba tare da tunanin komai ba. Lokacin da Mom ta fara ganin Sule, sam ba ta yi na'am da shi ba. Hasali ma dai ta tabbatar wa kanta cewa wannan ba mutumin kirki ba ne, akwai ɓoyayyiyar manufa a tattare da shi. To jama'ar mu ta Jalingo, a nan ne za mu dakata da wannan kashi. Kada ku manta ku danna subscribe, ku ba mu like, ku kuma raba ga abokanku domin su ma su ji. Hakan yana matuƙar ƙara min ƙwarin gwiwa sosai. Ku bar mana ra'ayinku a comment section domin mu ji me kuke tunani. Sai mun haɗu a kashi na gaba, insha Allahu. Har kullum naku ne Mutta Jalingo.